Ƙungiyar Youth Awareness and Development Forum ƙungiya ce da aka ƙirƙira sama da shekaru 5 da suka gabata domin sada zumunci da taimakekeniya a tsakani da kuma wayar ma da matasa kai. To a ranar Lahadin da ta gabata ƙungiyar sun ware marayu da marasa ƙarfi da kuma gajiyayyu sama da mutum 40 inda aka tallafa musu da kayan abinci domin su ma su rage raɗaɗin halin da ake ciki. An gudanar da wannan taron ba da tallafin ne a LEA Primary School da ke Katsina Road, taron da ya haɗa gaggagaggan 'ya'yan ƙungiya. To shirin Gari Ya Waye mun halarci inda aka gudanar da wannan ba da tallafin, kuma daga cikin wanda suka yi jawabi a wurin wannan rabon akwai shugaban wannan ƙungiya mai suna Hayatuddin Usman. Ga yanda jawaban nasa suka kasance.
To Allah cikin ikonsa ya ba mu iko a cikin wannan rana yau na azumi na 16, ranar Lahadi kenan, 17 ga watan April. So Allah ya ba mu iko mu tara wannan taro, duk da dai ba yawa cikin muna so mu tallafa mutane kamar 150 ko 200 haka. Muna so mu ɗanyi a nan, bayan kwana kaɗan kuma za mu je wata unguwar sai mu ɗan raba abin da Allah ya yi. Saboda haka da Allah muna so mu ba mutane haƙuri, da abin da kuka gani ya samu a ɗanyi haƙuri da shi, ba abu ne mai yawa. Insha Allah nan gaba za mu yi abin da ya fi wannan.
Shi kuma Awal Ruwan shine mai magana da yawun wannan ƙungiya, ya tofa albarkacin bakinsa a wurin wannan rabo kamar haka.
Akwai tag da aka ba mutum, pass kenan za a ce, wanda yake shi za mu kira sunan mutum, zai zo zai faɗi namban sa, namban da yake za mu duba mu ga wannan sunan yayi daidai da list ɗin da yake jikinmu. Insha Allah a lokacin za a ɗauko abin da Allah ya bayar a bashi a bashi. Wannan shine bayani a taƙaice.
Daga nan ne aka kira wa'annan inda aka tallafa musu da abin da ya sawwaka ɗaya bayan ɗaya. Bayan kammala wannan rabon ne muka keɓe wasu daga cikin wa'anda suka amfana da wannan tallafin inda muka ji ta bakin su.
Sunana Maryam Aliyu. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Sunana Usaina Haruna. Allah na yi murna, na yi farin ciki. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a fi haka. Na gode.
Sunana Rabo Baba Rabo. Wallahi na yi murna fiye da yadda kake zato. Abinda kake zato ni da ne murna ya fi haka. Allah ya saka da alkhairi. Allah shi albarka. Allah sa wannan ƙungiya an kafa ta na alkhairi ne. Allah sa a gama lafiya. Allah sa kuma Ubangiji ya sa ta ci gaba. Fiye da wannan dubu so dubu.
Sunana Malama Hafsa. Gaskiya na ji daɗi, ba abin da zan ce sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe.
To me zaki ce masu shugabannin wannan ƙungiya waɗanda suka kaddamar da wannan rabon tallafin kayan abinci?
To zan ce mun gode sosai sosai. Allah ya ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi.
Sunana Farida Abdulrahim daga nan Kwata. Shinkafa da taliya.
To ya kike ji bayan
Alhamdulillah, ba abin da zan ce musu, Allah ya kara musu girma da ɗaukaka. Abin da suka yi, Ubangiji Allah mai musu da dubusa. Allah ya kara ma ƙungiyar nan girma.
To daga ƙarshe ne muka keɓe wasu daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya inda muka ji ta bakin su musamman game da wannan rabo da suka yi.
Sunana Umar Suleiman Muhammad, a matsayin sakatare na wannan ƙungiya mai albarka. Makasudin buɗe ƙungiyar shine domin mu dinga tallafawa junanmu mu da muke cikin ƙungiyar, shine ainihin point number one. Na biyu, mu dinga taimakawa 'yan uwanmu gajiyayyu da marasa ƙarfi, sannan kuma da irin aiki na gayya kamar misali ziyartar makabarta da wurare makamantan haka, sannan kuma mu dinga haɗa wato wasu program na wayar da kan al'umma kamar a harkar siyasa da yanayi na kiwon lafiya da sauransu a rayuwa. So wannan su ne abubuwan da ya sa muka buɗe wannan ƙungiya kuma muke wannan ayyuka da ƙarfinmu da kuɗaɗenmu.
Sunana Maimuna Musa, ni ce assistant women leader.
To me ya jawo haka?
To zan iya cewa saboda yanzu yanayin da muke ciki, a gaskiya mata da yawa suna da buƙata. Wasu zaka ga suna da 'ya'ya ba su da miji. To kaga dole a taimaka musu ko da ta wannan ɓangaren.
Da farko dai sunana Kabir Salman, ni ina matsayin a mataimakin chairman. In za mu samu tallafi daga wasu bangarori, musamman masu hannu da shuni, shi sa muke kira. In ka ji tarihi, in ka ji tambarin ƙungiyar mu, shine akwai awareness a cikin ta. Muna ƙoƙari muna awareness domin mutane su dinga gane cewa taimaka ma ire-iren waɗannan yana da amfani. Mu kanmu ba mu ji daɗi ba kasancewar cewa yadda mutane suka yi cincirindo a waje, ba mu da abin da za mu iya ba su. So amma alhamdulillah mun ba su haƙuri, zuwa wani lokaci insha Allahu za mu kira kuma in Allah da kowa zai samu abin da ya kamata.
To da fatan sauran ƙungiyoyi za su yi koyi da wannan ƙungiya na Youth Awareness and Development Forum musamman wurin taimakon marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.